Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
Sahibul liwa'il hamdi, mai maƙamal mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
On the beat.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da arzikin sake sauda da ku a daidai wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, shirin nan da nan sha'iran jihar Nasarawa. Shirin nan da nan sha'iran jihar Nasarawa shiri ne wanda ya saba kawo muku sha'irai wanda suka yi fice a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma wanda suke ƙoƙarin tasowa. A yau shirin ta tafi babban bako wanda ya tafi tun daga garin Saka har zuwa garin Kafin Magaji Danya Musa. Masu kallon mu, kada in cira ku da bayani, kasancewa masu iya magana suna cewa waƙa bakin mai shi tafi daɗi. Yanzu zan sada ku da bakon namu don jin cikakken sunansa daga gare shi. Ya sayyadi, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A karo na biyu ina maka barka da kasancewa a cikin shirin nan da na taurarin jihar Nasarawa.
Alhamdulillah, masha Allah.
Sannan ina taya ka murna da zama akan wannan kujerar, kujerar da babu mai zama akan ta sai sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Kamar da al'adar shirin ya tanada, zaka gaya wa masu kallon mu cikakken sunanka. Shin wane ne Umar Saka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani, sunana dai shine Umar, wadda ake mun laƙabi da sunan garinmu Saka, wadda duk wanda ka ce Umar Saka ya san dai sha'irin nan ne, mawaƙin Annabi kake nufi.
Sallallahu alaihi wasallam. A ina aka haifi Umar Saka? Ina ya Umar Saka yi makaranta, da kuma wannan abu kaɗan daga cikin rayuwar Umar Saka?
Alhamdulillah, masha Allah. Ni Umar, kamar yadda mai tambaya yake tambaya, an haife ni cikin wata gari da ke nan Karu Local Government da ake kira Saka. A nan mahaifana yake. And then na yi primary ɗina a cikin nan Saka. Sannan na dawo cikin nan garin Keffi na yi sakandariya. Allah bai yi ƙarin ci gaba ba karatun nan ɓangaren boko kan nan aka tsaya. Ɓangaren Arabic kuwa an samu na sallah, alhamdulillah.
Masha Allah. Ya sayyadi, ya aka yi kan cikin kafin yin wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ko menene ya ja ra'ayinka da ka zaɓi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam zai maka abin yi a rayuwa?
A gaskiya, hakikanin gaskiyar labari, kamar yadda kai tambaya, mukan yabon Annabi
sallallahu alaihi wasallam
ba ma iya cewa gado, amma kuma za mu iya faɗin haka.
Gaskiya ne.
Saboda duk wanda ya san ni, kamar yadda na faɗa maka, sunana Umar Saka, sunan mahaifina Sulaiman, sunansa na littafi. Amma sunansa da aka fi sanin shi da shi, wanda ya fi buruzi, shine Malam Gambo. Wadda duk wanda ka ce wa Malam Gambo, in ya san Saka ya san cewa tsohon limamin Saka ne wanda ya rasu. Shi ya haife ni.
Masha Allah.
Kuma kowa ya san Saka ta yi fice ne wurin yabon Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato ta ɓangaren littafin nan Ishiriniya.
Masha Allah.
So ta wannan ɓangaren Allah ya cusa mun son yabon Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Sai na ji to ni ma ya kamata in nashara ta ta koma da Hausa kamar yadda sauran sha'irai suke yi.
Masha Allah.
Wannan shine
Idan na fahimci Umar Saka, kana nufin ka ci da ni yabon mun Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman gadon sa kai, tunda kai ma ka taso ka ga mahaifinka ne a fannin. Masha Allah, wannan abu yayi kyau. Akalla Umar Saka ya samu kamar shekara nawa yana yin yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillah, gaskiyar hakikanin labari, yadda zan iya faɗa wa mai sauraro a iya fahimta daidai gwargwado, zan iya ce mai sauraro shi zai iya lissafi abinda na iya fahimta, zan iya cewa tun ana Abacha ya rasu dai bai daɗe ba. Abdulsalam yana kan mulki kamar nake ganin na fara har wannan harka.
Gaskiya shekarun suna da yawa.
Insha Allah.
Kana da cikin sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi shuhura tun a zamanin baya, kuma har yanzu alhamdulillah ana damawa da kai. Duk da cewa ba a nan cikin gari kake ba, ka taso ne kamar inda ka faɗa a ƙauyen Saka, amma kuma ka yi shuhura tun daga ƙauyen har zuwa garin Kebbi, ko in ce a Nasarawa State ma babu inda ba a san ka ba.
Insha Allah.
Yaya aka yi? Wani mataki Umar ya bi da har ya samu wannan shaharan a ɗan ƙanƙanin lokaci?
To, hakikanin gaskiya, abin da zan iya faɗa wa masu sauraro, sirrin Shurar mu, za mu iya ce akwai biyayya ga magabata, saboda lokacin da muka fara, ba na manta, tun ba a san waye Umar Saka ɗin ba, na fara yin kaset tun studio a Keffi, studio guda ɗaya ne. Na fara yin kaset, kaset ɗin ana jinta, masu sauraro suna saurara. Akwai tsohon sha'irin nan namu wadda shi ne sarkinmu na sha'irai yanzu na jihar Nasarawa. Yana jin kaset ɗin, ya ji kuma inda nake zaune ina gabatarwa a kaset ɗin cewa ina zama a Keffi, amma kuma mutumin Saka. Sai binciki inda nake, ya kasance duk inda zai yi program nashi na shi'iri, yakan gayyato ni kamun yayi, ya ce akwai bakon sha'iri daga gari kaza, za mu gabatar da shi, ya fara kamun mu yi. So ina yi har ya kasance da duk inda za a je ƙauyuka haka na kusa da mu, area daga abin da ya daga area Keffi har kusa da mu na Boris ɗinmu na Karu can, nakan iya tashi in tafi ko da ba a gayyace ni ba.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shi ne.
Kana ɗaya daga cikin sha'irai wanda suka yi shuhura a tarihin Shu'ara'ul Islam. Idan za a faɗi tarihin Shu'ara'ul Islam, na tabbatar da tarihin ba zai cika ba, dole sai an sako sunan Umar Saka. Saboda kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da ka zo tun kana memba har ka kai matakin da ka riƙe shugaban Shu'ara'ul Islam na cikin garin Keffi. Malam Umar, a lokacin da ka riƙe matakin shugaban Shu'ara'ul Islam, shin yaya kai, wani irin mataki kai kwance ya ka gabatar da shugabancinka? Wani nasara ka samu wanda zaka iya bayyana, wanda kake ganin cewa a lokacin ka ne ka kawo wannan nasarar, kuma har yanzu ana amfani da wannan nasarar da ka samu? Kuma wani ƙalubale ne ka fuskanta a wannan lokacin a matsayinka na shugaba?
A tabbas, kamar yadda na faɗa maka farkon tambayanka, yana daga cikin sanadiyar samun shugabancinmu, kaɗan daga ciki shine biyayya ga magabata. Dan daga kafuwan Shu'ara'ul Islam a Keffi, kamar yadda ka faɗa, tarihinta ba zai cika ba sai an samu ciki. Hakikanin labari yadda abin yake, biyayya ga magabata ne, tunda ina daga cikin wadda in aka ce ɗaya, biyu, dole mai ƙirga na uku ya sa Umar Saka. So wannan kaɗan daga cikin nasarar da muka samu kenan. Ina alfahari da wannan, ina wa Allah godiya. Ni ne shugaba na uku a cikin Shu'ara'ul Islam na cikin garin Keffi.
Masha Allah.
And then nasarar da muka samu lokacin shugabancin mu, alhamdulillahi, wallahi ko ƙananan suna faɗa, lokacin shugabancin mu, lokacin muka jawo duk wani ƙananan sha'irai wadda ba a ma san su ba. Muradin mu, duk inda ake da buƙatar sha'iri ya kai, mukan ƙoƙarin mu haska su.
Masha Allah.
Wannan kaɗan daga cikin nasarar da muka samu. Kuma yanzu cikin garin Keffi ina alfahari da ba lallai ka iya ƙirga sha'iran Keffi.
Gaskiya ne.
Kuma la faharan, daga cikin mulkin mu aka fara wannan tsari.
Wannan gaskiya ne.
Insha Allah.
Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda hirar tamu take kasancewa da Sayyidi Umar Saka. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
صاحب اللواء الحمد, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya Sayyidi. Shin a lokacin da ka riƙe shugaban Shu'ara'ul Islam, akwai wani matsala da ka fuskanta a matsayin ka na shugaba, ko kuma dai a'a, tun da ka hau wannan kujeran babu wani abin da ya kama da matsala, ka tafiyar da mulkin cikin lumana, ko kuma kana ganin cewa eh da wani matsala, kuma a'a babu matsala kusa da ka fuskanta a wannan lokacin?
Dan adam ba ka raba shi da matsala.
Gaskiya ne.
Duk sanda aka ce, Bahaushe ma ya ce, "Zo mu zauna, zo mu saba."
zo mu Wannan gaskiya ne.
Kuma harshe da haƙori ma ana saɓawa, balle wadda kuke zaune nesa da juna. To hakikanin gaskiya, ƙalubalen da zan iya faɗin cewa na samu shine bai wuce na masu cece kuce ba. Wannan ya zai ce maka wane ya ce kaza, wannan ya ce maka wane ya ce kaza. Karken lissafin in ka binciko sai ga ba haka ma labari ya.
Wannan gaskiya, dama jin da aka ce akwai shugabanci, to ko Allah tsaka kan wani matsayi, to dole za a samu irin wa'annan ƴan kunji kunji masu neman hana ruwa gudu.
Wannan gaskiya.
Masha Allah. A tsawon wannan lokacin da ka samu har ka kai matakin samun shugabanci, Malam Umar ya yi kasidu sun kai kamar guda nawa?
Gaskiyar magana, ba zan iya kwatanta maka ba.
Idan za a ce Umar Saka ya mana kuɗin goro fa?
To yanzu At least ma iya cewa ko 200 haka ko 200 da wani abu. A taƙaice dai.
Masha Allah, lallai kasidun suna da yawa. To a cikin dukkan wannan kasidun da kai, wacce ce bakan damiyarka?
Yabon manzo Allah ai ba kawai ni nake jin kamar kowanne ma ni bakan dabiya ne a wurina. Saboda Gaskiyar magana, babu wadda ina karanta ta bana jin daɗi, babu.
Masha Allah.
Wai a ce kasida na ne amma ina yin ta ban jin kamar a jikina ina kasida, babu ita.
Wannan gaskiya ne.
Duk kasiduna ina yin su duk lokacin ina jin daɗi.
Masha Allah. To a cikin kasidun da Umar ya yi ya rubuta, wacce ce zai rera mana domin masu kallo su tabbatar da cewa yau suna tare da Umar Saka ne?
To, na iya cewa alhamdu, bari mu wake Sayyida Fatima.
Masha Allah.
Alayhi salatu wassalam. Akwai kasidar da na yau Sayyida Fatima, nake cewa: Zamzamiya ya makiya, sannu yar gatar ma'aiki Batula Fatima, ni da sunan Allah mamallaki na, taimaka min yau zana yau yabona gun Fatima yar Mustapha shugabana, a tallafa mu a gaza mu, in ka dafa mu Rabbu da himmar ka zangama. Kai salati gun Sayyidul Bariya, mai gaskiya mai ƙarfi na rusa ƙarya, zuwan sai mana kwalliya tsaf da kaya, Mustapha na shugabana, wanda an kai wa lakabi da Ainun Rama.
Masha Allah, masha Allah. Lalle wannan kasirin ta daɗi. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan kasirin da Sayyidi Umar Saka rera mana. Za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai daura. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya Sayyidi. Yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake buƙatar taka tsantsan a rayuwa. Saboda kada gudun neman lada a zo a samu zunubi. Saboda a tarihin shi'iri, ko in ce a tarihin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ji labarin cewa tun zamanin Annabi akwai mawaka waɗanda suke yin waƙoƙi na yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan jin daɗin abin da suka yi. Wani lokacin ko da kafirai ne idan suka yi wani magana na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wayannan sha'iran su ne suke yin baitoci na yabo ko kuma su yi baitoci inda za su maida mu wancan raddi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin daɗin abin da suke yi. To kenan haka idan muka duba wannan, za mu ga cewa a cikin ku shirin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abun wasa ba ne. To a daidai wannan gaban ya kamata a ce duk inda sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, a same shi mutum ne na gari, mutum ne mai kamun kai, mutum ne da ya zama abin koyi a cikin al'umma gaba ɗaya. To sai da kuma wani abin da kai da Allah da shi ne wasu daga cikin sha'irai ga suna fakewa da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna aikata wasu abubuwan da ba su dace ba. Shin wani jan hankali za ka yi gare su?
To, wallahi na ji daɗin wannan tambaya, wannan bayani naka. Hakikanin gaskiya abin akwai takaici, akwai cin, me zan ce, kamar akwai cin zuciya idan kana mawaƙin manzon Allah, musamman a ce kai baka a wannan matakin.
sallallahu alaihi wasallam,
Abin yana cin zuciya. Babu abin da ya fi bakanta mun rai kamar ka ga sha'iri mawaƙin manzon Allah a ce ya zo fagen yabon manzon Allah.
sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Babu abin da muka sa a gaba, yawancin wasu mu da suka ɗauka kamar harkar mu'amala, musamman mata. Yau sha'irai mawaƙin Annabi ne wadda kamar yadda ka faɗa ana son a ga cewa an samu wani abu ne na koyi tattare da mu, saboda a matsayinmu na wadda ana kyautata mana zaton muna yabon Annabi Muhammad, kuma ana kyautata zaton cewa mafi alkhairin bawa shi muke yabo.
sallallahu alaihi
Kaga kenan mu ma ana zaton mu da mu samu kyakkyawar mu'amalat ga mutane. To amma sai ga sha'iri ya fito wani irin fita, ko a'a sai ka ji an ce sha'iri ne, amma yau ka gan shi da wannan yarwa ne, ko gobe ka gan shi da yarwa ne. Wallahi abin yana ci min tuwo a ƙwarya. Babu yadda na iya, amma daidai gwargwado cikin sha'iran mu wallahi akwai wa'anda idan suna bibiyan mu a wannan shiri sun san cewa ni da su na sha faɗa musu, na fahara a ‘'ya'yana ko in ce yarana wadda suke bi na harkan yabo. Idan aka tunkare su da irin suka samu ƙalubale irin wannan, sukan faɗa wa mutane cewa Malam Umar yana mana nasiha mu kiyaye harkar mata.
Gaskiya ne.
Kuma ba daga ni ba ne, daga magabata ne. Sharu Rabiu ya mana nasiha cewa sha'iri kamar farin riga ne. Yanzu ai bakin kaya ne a jikina, kai ko farin kaya ne. Yanzu wani abu sai ya ɗiga nan, in Allah ya yarda na nesa ba zai gani ba.
Gaskiya ne.
Amma kai yana ɗiga yanzu a kayanka, insha Allah daga nesa mutum zai ce ga kaya nan a jikin malam, ga wani abu nan baki can a jikin malam, amma ni ba lallai a gani ba. To haka sha'iri yake. Sha'iri farin kaya ne wadda duk abin da ya danganta, kaga akwai mutanen banza wanda suke mu'amalar mata, amma yau in Allah ya yarda in sha'iri zai wuce, masu mu'amalar mata mutum uku su wuce, ba za a yi maganar su ba sai an yi maganar sha'irin nan kamar sau uku ko sau biyar.
Gaskiya ne, saboda kai kara abin da ke a mafi ƙololuwan daraja.
Mafi ƙololuwan daraja.
Wannan
Wannan shi ne. So ina ja hankali sha'iran mu, dan Allah dan Annabi, mu tsaftatu da irin shiga na tsafta, mu kuma kamalantu da shiga na kamala. Duk inda aka ganka, a ganka da shiga na kamala, a ganka kuma irin mutum ne cikakke, babu wani abu na tawaya ta tare da kai, duk da cewa manzo Allah shine kaɗai cikakke, amma zai kyautatu a ce ka kamantu da irin haka ɗin.
Masha Allah. Na'am. Kana ɗaya daga cikin sha'iran da suka kawo abubuwa na ci gaba a cikin garin Keffi. A baya ina ganin bayan lokacin da ake amfani da bandiri, aka da harkar piano. Kai ne mutum na farko da ya fara mallakan kayan kiɗi wanda ake zuwa ana bugawa a wurin majalisi ana yi. To sai dai kuma a 'yan kwanakin bayan nan ba ma ce ganin wannan abu. Ba mu san me ya faru ba.
Gaskiya wannan tambayar da kai, tabbas mutane ma ordinary sun sha irin wannan cewa me yasa yanzu ba sa ganin ganga.
Na'am. Gaskiya.
To kamar kai zan faɗa ma ka ji labarin, amma so da yawa masu tambaya nakan ce musu ganga ta ƙara value. Dan da lokacin kamun a santa, duk inda aka gayyace ni program haka, ba gaira ba dalili zaka gane da ganga.
Wannan gaskiya ne.
To amma yanzu sakamakon komai na rayuwa ya yi tsada, nakan tambayan mai gayyata na, wani irin zuwa kake son na yi maka? Shin in zo da kani sai ni? Saboda akwai yadda muke yanzu, sai mu tsofa kiɗa kawai a waya, mu zo mu yi maka program. To sai in tambaye ka, kana son in zo da waya na ne?
Gaskiya ne.
Kaga kenan in zan zo da waya na ne, yanzu waya na na jikina, amma ba za ka iya ganin cewa wani kaya ba ne.
Wannan gaskiya
Amma in za mu zo da ganga, kaga dole wani abu ne wanda yake kaya. Sai in tambaye ka, to kana son in zo da ganga ne ko kuwa da waya? To so da yawa wasu irin abin da za a dan ba da na transport yakan zame musu abu kamar wahala.
Gaskiya, saboda idan ita kanta wannan kayan ma za a yi mata transport na musamman.
Kaji. In na tambaye mutum, wani sai ya ce a ka zo, malam, ka zo kawai haka.
Sannan ga
Tunda muradin mu ka zo kai mana yaban ne, gangan ba ta zo da, amma most of the wajen gari, duk inda zan fita wajen gari, hakikanin gaskiya so da yawa wasu ma sukan kira ni su ce, a makiɗan nawa ma sukan ce, da Allah in za ka zo da ganga ka zo mana da wani.
Wannan gaskiya. Masha Allah.
Saboda makiɗan ba mutum ɗaya ba ne nake tafiya da su. So akwai wanda ra'ayi ma sukan sa ra'ayin sai kiɗan ma gangan ma ko za a zo da ita to sai da wani.
Wannan gaskiya ne.
Amma cikin Keffi kam yanzu ba lallai ka ganni da ganga ba, amma ganga tana nan. Tabbas insha Allah.
Menene alaƙan Sayyidi Umar Saka da Musa Saka?
Ke Musa Saka, hakikanin gaskiya uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi.
To, masha Allah.
Uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi. Ƙanina ne, shi yake bi na a cikin mahaifiyar mu.
Masha Allah. Masha Allah. A to kace abin nan kuma gado ne.
Ne ƙwarai kuwa, sha Allah, alhamdulillah.
Na'am. Ya Sayyidi.
Na makaranta.
Inda za a baka dama, wani abu ne kake ganin zaka iya canjawa a fagen Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To kamar canji wani iri?
Misali, kamar maganar da muka yi a baya, akwai wasu abubuwan da aka shigo da su cikin yabo wanda kuma bai kamata ba. Akwai wasu abubuwan da masu yabo suke aikatawa wanda kuma bai kamata a samu sha'iri yake da shi ba. A matsayinka na wanda ka taɓa riƙe shugabancin Shu'ara'ul Islam, to yanzu misali in zaka sake irin samun wannan daman, wani abu ne kake ganin zaka yi yaƙi da shi?
Abin da zan yaƙa yanzu a harkar shi'iri shine, gaskiyar magana, sha'iri musamman in zai zo gurin yabo ya shiga wadda ba shiga na kamala ba. Yanzu a matsayinka na Malam Abdul, duk inda ka shiga yanzu insha Allah ko limanci ne za a ce akramakallahu bismillah. To amma abin da yake bakanta mu wani lokaci, musamman in dai a cikin garin Keffi, sha'iri wai yana gadaran gari na ne, nan gidana ne, in zai zo fagen yabon Annabi Muhammadu, wallahi akwai wanda za a ga su daga su sai ƙananan riga da facing cap. Wanda
A daidai wannan gaban, ni kaina wannan abin ya daɗe yana cimin tuwo a ƙwarya. So da yawa idan ka kalli sha'irai a wasu wuraren, za ka ga sha'irai ne a cikin fita na kamala. Idan aka saka wannan sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kai.
Kai da ganin shi kawai sai ga wani kamilallen mutum nan, saboda yanayin shigansa, yanayin ɗabi'unsa, ya nuna cewa eh, wannan ya san abin da yake. Amma abin tur da Allah wani shine za ga wasu daga cikin sha'irai a nan yankin sai ga mutum zai zo wurin majalisi, amma ba za ka ma so kalle su ba. A wanda kuma matsayin ka na sha'ira na sallallahu alaihi kamata duk inda za a ganka, a ganka cikin tsafta da kwalliya, saboda tarihi ya nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tsafta. Idan ana maganan gayu ma, to kusan za a ce shi ne number one, wanda mu ya kamata, to ya kamata a ce duk wani sha'iri ko wani masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata ne a gansa cikin shiga na burgewa na kamala, sabanin yadda ake gani. Ya sayyadi, shin akwai wanda taɓa raina kasidan Malam Umar kafin ka shahara?
Wannan gaskiya ne. Eh, amma ba zan ce rena kasida ba. Amma abin da ya faru shine lokacin ana bandiri, dan ina jin kamar zan iya kiyasta a zuciya na in faɗa wa mai sauraro, kila kamar har in mutu ba zan manta da wannan al'amarin. Lokacin ana bandiri, Allah ya jarabce ni da wani abu. Jama'a in suka yi yawa haka, idan zan riƙe microphone za ka ina bari. To wannan shi sarkin sha'irin namu da nake faɗa ma, shi ya riƙa jana a jiki har na ji harkan ya ƙara shiga mu. Lokacin in na zo filin majalisi sai ce a bani kujera. A zaune nake yabo. Wata rana aka zo, akwai wani yana ɗan garin nan ne, ɗan mandirin mu lokacin. Za su buga mandiri, sai shi Abu Zakiru ya ce a bani kujera. Buɗan bakin wannan yaron sai ya ce su fa ba su taɓa ganin inda ake yabon manzo Allah zaune ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ba zai yiwu ɗan ƙauye ya zo yana gwada musu isa, manyan su suna yabo a tsaye, shi ba ƙauye zai ce zai zauna a kujera ba.
To fa.
Wallahi ya karɓa kwallawa lokacin kawai na ji kamar an dasa mu wani abu a zuciyata. Su masu yi a tsayen nan ai ba wani abu suka yi ba, kuma ba wai wani abu ne suke sha na su iya tsayuwar ba. Nake ganin kamar ai zuciya ne kawai.
Gaskiya ne.
Sai na miƙe.
Kenan wannan maganan ya zama kamar challenge a rayuwar kuma ya ƙara man ƙwarin gwiwa, ya zaburar da kai.
Wannan gaskiya ne. Wanda yake ya zo ya shugabanci ba na Shehu Mai Kilishi, har an kai matakin da wani lokaci ke cewa a'a, Allah kenan, da cikin mu kai ne sha'irin da kake yabo kana bari, yanzu gashi kai ne sha'irin da zaka ga kana yabo har kana rawa, kana wani rangaji, kana nishaɗi. Yace to haka Allah yake.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya.
A wannan lokacin da Malam Umar ya kwashe nan yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin akwai wata nasara wanda Malam Umar ya samu dalilin yabon da yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kullum idan ya duba ya kalla yana jin daɗin cewa wannan nasarar na same shi ne a dalilin yabon da nake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na yi wa Allah godiya matuƙa.
Gaskiya ne.
Ba ni ba, gidajen rediyo da dama na sha faɗin wannan, wadda suke sauraron hira na a gidajen rediyo sun ji ba adadi. Nakan faɗa wa duniya, ba ni ba, jikokina sai sun tabbatar da cewa kakanmu ya taɓa yabon manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cikin nasarar da na samu, alhamdulillahi, fili na da na gina gidana ba sai na yi ba.
Wannan gaskiya ne.
Wata baiwar Allah ne, masoyiyar Annabi Na fito ina yabo.
sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin Allah ban mallaki muhalli ba, amma ina da iyali. Ta ce ta yi min albishir da fili da zan gina in zauna da iyalaina.
Masha Allah.
Kuma wallahi yanzu alhamdulillahi an kai matuƙar da har an gina filin. Abin da ya rage mana kawai shine mu rufe mu zauna. Alhamdulillahi, zan iya cewa kusan komai da aka yi a filin wallahi da yabon manzo Allah aka yi su.
Masha Allah. Lallai rayuwa ta yi albarka.
Jikoki na ba 'ya'ya ba, ba ma zan ce 'ya'ya ba.
Wannan gaskiya ne.
Shi yasa da ce maka bayan bayana sai sun san cewa kakansu ya taɓa yabon manzo Allah.
Masha Allah. Menene burin Umar akan wannan yabo da yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Babban buri na shine in mutu ina kan wannan harka.
To Allah ya cika muradi.
Alfarman manzo Allah.
Allah ya cika muradi. Wani abu ne yake faranta ma Malam Umar Sakarai?
Wallahi abin da ya fi faranta min rai shine in zo wuri in ga ana yabon Annabi Muhammadu Masoya ana nishaɗi, ana jin daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin yana ya fi matuƙar faranta min rai a rayuwa.
Wani abu ne yake bata ma Malam Umar rai a rayuwarsa?
Wallahi abin da ya fi bata min rai shine in ga ana rena martaban mai shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda akwai wata kasida na Wadda a cikinta nake cewa wata rana na fito anguwa ina yawo, wani ya tare ni, ya ji yake cewa ya ji an ce na daina yabon manzo Allah. Wallahi yana faɗin haka, tun ban bashi amsa ba, a idona da kanshi ya ce, "Kai Malam Umar, ya naga kamar ranka ya ɓaci?" Idan zaka bibiye kasuna na, akwai kasidan da na sa wannan bayanin, yake cewa shi mai tambaya yake cewa, "Ya naga kamar ranka ya ɓaci?" Na ce mishi, "Dole raina ya ɓaci, saboda ban san abin da zan danganta ka da shi ba a rayuwa na, ka ce wai an ce na bar yabo. To me zan yi kuma a duniya in na bar yabo? Me ya saura? Ai gwaran mutu man bar duniya kawai."
Wannan gaskiya ne.
Abin da ya fi bakanta mara in ana raina martabar ma'aiki.
Masha Allah. Wasu mutane suna cewa ku sha'irai a yanzu kun fi neman suna da kuma neman tara dukiya maimakon aika sako. Menene gaskiyar wannan magana?
Wannan zan iya cewa kowa da irin fahimtarsa.
Gaskiya ne.
Eh, amma to kuma to dai, amma ni Umar nake jin kamar wallahi akar hukumar lau. Idan ka san yara da nake tafiya da su, ni a jikina in ɗauki kuɗi in cika a tafiya, musamman harkan yabo, ban san adadin su.
Wannan gaskiya.
Kaga kenan in dai dan kuɗi nake yi, da na daina.
Yaya Umar yake haɗa sana'a da kuma yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Eh.
A matsayin ka na ɗan kasuwa.
A matsayina na ɗan kasuwa, so da yawa wani lokaci yanzu ina da yaro da ya taso. Ɗana na ciki na ina da shi, wadda musamman in aka ce maka harkan yabo ya zo min ba ranar makaranta ba, so nakan tura shi kasuwa, ni in tafi harkan yabo, saboda hakikanin gaskiya na fi martaba harkan yabo fiye da kowane harka. Nakan iya barin komai.
Akwai sha'irin da Malam Umar yake burin yin yabo tare da shi a cikin sha'irin da suka yi shuhura a faɗin Najeriya?
Wannan gaskiya ne. Sha'irin da nake muradin in ga muna mu'amala da shi, kowane sha'iri ina burin haka. To amma yanzu na fi muradin cewa in ga ina mu'amala da sha'irin na Sharif Sani.
Masha Allah.
Saboda yana bani shawarwari masu amfani, ina jin daɗi.
Wannan gaskiya ne. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda tattauna mu take kasancewa da Sayyidi Umar Saka. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗaura.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudiya, matattaran dukan alfarma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya Sayyidi, menene shawaranka da matasa masu son shigowa fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Shawara na da zan baiwa matasa shine kamar yadda na faɗa maka, ina jin daɗin zama da Sharif saboda yana bani shawarwari. Cikin shawarwarin da yake bani, ya taɓa min wani kalma wanda ina ganin girmanta. Kamar kai zan maka tambaya irin tambayan da ya mun. Ya ce mun, ko ka san irin yadda ɗan adam ke ganin girman kuɗi?
Gaskiya ne.
Da ka fahimta. Ya ce mun, Malam Umar, na ce a karon Allah. Ya ce, ka san yadda ɗan adam ke ganin martaban kuɗi? Na ce na sani a karon. Ya ce, to ka dubi martaban kuɗi. Ɗan adam haka zai je ya nemo kuɗin shi, wani ma iyakanta kenan a jikin shi. Kila in ya tashi da safe bai da abin da zai karya. Amma haka za ka zo ka yabi wanda bai san shi ba, bai taɓa ganin shi ba, shi dai yana jin labarin Annabi Muhammad, Annabi Muhammad. Kawai da ka zo ka faɗa sai ya ji daɗi, ya fidda kuɗaɗen nan gaba ɗaya ya liƙa maka.
Wannan gaskiya ne.
Ya ce to wannan ka dubi girman wanda kake gabawa, wanda har za a iya cire kuɗi duk girman ta a liƙa maka saboda jin daɗi.
Wannan gaskiya
To ka dubi girman kuɗin, ka kuma dubi girman abin da kake yabo. Bi ma'ana kuɗin nan fa kar ta ja ra'ayinka ta sa kuma ka kauda hankalinka da Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Yau in aka ce kana ji a jikinka cewa in ka je wuri kaza ba za ka samu kuɗi ba, shi zai hana ka zuwa. To kenan akwai ran da za ka iya bari.
Gaskiya ne wannan.
So ina ja hankalin sha'iranmu, duk abin da za ka yi, ka yi shi khalisan lillahi, cewa ka yi ne dan Annabi Muhammadu, shi zai biya ka.
Wane da role model ɗin Malam Umar a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? Abinda Hausawa suke cewa allon kwaikwayo. Ma'ana akwai wani sha'iri wanda kullum Malam Umar yake gina kasida, yayin tashi ma zai yi yake kwaikwayon sa wajen yin kasidun sa, ko kuma a'a babu?
Wannan gaskiya ne. Wanda nake ko in ce allon kallo na ko allon kwaikwayo na bai wuce Sharifi ba, babban gidanmu Sharu Rabiu Jinin Annabi Muhammadu So da yawa wallahi in na tsaya ina sauraron kasidunsa, ina ɗaukar karatuttuka wanda ban same su a littafi ba.
sallallahu alaihi
So da wannan ya sa na maida shi ya zama mun allon kallo na, ko in ce sha'irin da nakan zauna in ba da lokaci na don sauraron shi, don neman wasu fatawa a cikin yabansa.
Na'am. Menene yake hana kasidunku yaɗuwa a cikin al'umma? Sabanin wasu mutanen da suke shuhura, za ka dinga ganin ana samun update na abubuwan su yana yawo. A baya akwai kasuka da ake yi, aka dawo CD, yanzu kuma zamani ya koma da na harkar intanet. Amma ku sha'irinmu a nan ba a ce ganin abubuwan ku suna yawo. Menene matsalan? Ko me yasa haka?
Wannan hakikanin gaskiya zan iya ce ya samu danganta da irin rashin wayewarmu da kuma rashin yawan shiga cikin harkokin 'yan uwanmu sha'irai, ana ganin yadda suke gudanar da abubuwansu. Wanda kamar in faɗa ma, sha'irai da dama, ko in ce 'yan uwa da dama, akwai wadda sun sha yi min tambaya: "Malam Umar, me zai sa ba za ka buɗe wata page mai suna Umar Ɗan Saka kawai, wanda duk wanda ke neman wani harkan shi'iri naka kawai searching zai iya je wurin ba?" In ce ku yi haƙuri, akwai sauran lokaci. Nakan faɗa musu akwai sauran lokaci. So ni nakan alakanta haka ɗin kamar da irin rashin yawan wayewar mu a harkar. Dan su da yawan wasu za ga ai akwai halakunta wanda za a ce wane ya waye, ya saba shiga wurare, ya saba ganin abubuwa yadda ake gudanar da abubuwa. So wannan suna daga cikin alakantuwar mu da kuma rashin tallafi. Muna da ƙarancin masu tallafawa sha'irai.
Kuna da ji daga sha'iranmu. Kowane abu yana buƙatar tallafi. Dole mu ne za mu taimaki namu. Dole sai an haɗa kai domin a tsira tare, a gudu tare, a tsira tare. Don haka zaɓi ya rage namu. Dole sai mun taimaki kanmu kafin wani ya zo ya taimaka mana da wasu. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin yadda hirar tamu ta kasance da Sayyidi Umar Saka. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Godiya ta musamman ga babban bako wanda ya tattake tun daga garin Saka har zuwa garin Kafin Magaji Danya Musa don an samu na gayyata. Malam Umar, muna godiya sosai, da fatan wani lokaci idan muka gayyace ka za ka sake dawowa.
Alhamdulillah, insha Allah.
Masha Allah.
Muna godiya.
Kada ku manta, za ku samu wannan aikin ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Kefi TV. Haka kuma za ku iya bibiyan mu a social handles ɗinmu irin su Facebook, Instagram, TikTok da kuma Twitter wanda ake kira X yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya sai mun gode, a saka da
Allah ƙara sutura.